Da wannan majalisa mai albarka na duba irin ayyukan da muka hito da su ko muka yi bayani a kansu, kuma aka aminta da abin da za mu yi. To insha Allah ina tabbatar ma wannan kwamiti mai albarka da cewa waɗannan ayyuka da muka ce za mu yi, kamar wanda shi mai girma sakatare bayani na cewa za a je a bincika, mu mun ma yi buƙata haka nan. Saboda mun yi kowa sanin matsalar da al'umma Bukkuyum Local Government suke ciki, kuma da dalilin su wanda sa suka zaɓi wannan gwamnati a Allah ya gwada mana mai nasara. Bisa ga haka mu na muka shiga lungu da saƙo muka je neman buƙata ga waɗannan al'umma, kuma Allah ya taimake mu sun ka yi. Bisa ga haka insha Allah muna tabbatar da wannan kwamiti da wannan majalisa mai albarka da cewa in Allah ya yarda dukkan abin da muka sa cikin wannan bajet, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu gama aiwatar da shi, ba don komai ba, don idan Allah ya gwada mana wani lokaci lahiya mu samu sauƙi, mu zo mu sake cin zaɓe cikin nasara kuma cikin sauƙi Allah ya yarda. Bisa ga haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu nasara, a ba mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal nasara a kan wannan jagoranci da Allah ya bashi, kuma Allah ya ƙara taimakon wannan majalisa mai albarka ga ayyukan da take na alkhairi. Allah ka sa duka wannan tafiya tamu ta zama mana alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iso gaban kwamitin ƙananan hukumomi na majalisar dokokin jihar Zamfara, inda kuka yi kariyar kasafin kuɗi na shekara ta 2024 na ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Za mu so mu ji ya wannan kariyar kasafin kuɗi ya gudana a yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Abu na farko, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wagga rana kuma ya gwada mana wanga lokaci na zuwa kariyar kasafin kuɗi wanda muka yi na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, wanda yake wannan abun ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba a wurinmu. Ko da yaushe muna jiran wannan rana ta zo wadda za mu zo mu yi kariya a kan kasafin kuɗin da muka yi na ƙaramar mulkin Bukkuyum domin taimakon al'umma ƙaramar mulkin Bukkuyum. Mun yi wannan zama da wannan majalisa mai albarka, kuma wannan kwamiti ya mutunta mu kuma ya daraja mu, kuma mun yi mai bayani cikakke ga irin manuhohin da a gare mu na ƙaramin mulkin Bukkuyum, domin sun yi daidai da manuhohin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare. Shi yasa abin ya zo mana da sauƙi, saboda mun riga mun san abin da a manufar gwamna, mu ma ita ce a manufar mu. Kuma insha Allahu wannan kasafin kuɗin da muka yi za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi aiki da shi kamar yadda doka ta nuna insha Allahu.
Kamar waɗanne irin muhimman ayyuka ne kuka shata aiwatarwa?
To muna da muhimman ayyuka kamar irin waɗanda mai girma gwamna yake da ƙudurora da su na manyan tituna waɗanda suka haɗa mazaɓa da mazaɓa zuwa ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Sannan akwai ayyuka na musamman na gina asibitoci manya da kuma gina wasu gadoji waɗanda za su haɗa wasu garuruwa da wasu garuruwa. Sannan akwai gina manyan masallatayen Juma'a domin taimaka ma addini da sauran islamiyoyi da sauran manyan ayyuka na alkhairi wanda na shahi kiwon lafiya insha Allah.
Ga waɗannan ayyuka na matsalar da ta shafi al'umma musamman yankin
Akwai Sai muka ga ba wani abu wanda za mu
Ko akwai tsarin da kuka yi cikin wannan kasafi?
Wannan ba mu da wani babban tsari wanda ya kai kamar wannan tsarin. In ka dibi kasafin kuɗinmu na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, harkar tsaro ita ce ta ɗaya, wanda yake mun yi ƙoƙari kamar irin wanda mai girma gwamna ya yi, ya ɗauki vigilante wanda suka haura 370, za a sai an yi musu training, kuma za a ba su motoci sabbi kuma an saya, za a ba su mashushuka sabbi kuma an saya. Mu ma bisa ga wannan ƙuduri na taimaka ma waɗannan mutanen domin aikin nan mu ci nasara gare shi cikin lokaci, za mu ɗauki namu na ƙaramin hukumar mulkin Bukkuyum, za mu ɗauki na ƙasa ga waɗanga domin mu zanka ba su wani allowances wanda za su taimaka ma waɗanga manyan kwamiti waɗanda mai girma gwamna ɗauka. Kuma za mu sai musu mashushuka, kuma za mu ci gaba da zagayawa muna diba da wani kwamiti mai ƙarfi wanda mun kai na ɓangaren tsaro, wanda ya shahi masarauta, ya shahi 'yan siyasa, kuma ya shahi jami'an tsaro. Bisa ga haka ina tabbatar ma da cewa in Allah ya yarda wanga ƙuduri namu na ƙaramin mulkin Bukkuyum zai daidai da ƙudurin mai girma gwamna, kuma da izinin Allah da sa hannun Allah, kamar yadda mai girma gwamna ya yi alkawali na samar da tsaro a jihar Zamfara baki ɗaya, mu ma haka insha Allahu mun yi alkawali na samar da tsaro a ƙaramin mulkin Bukkuyum insha Allahu.
Wani adadin nawa ne kasafin kuɗin ƙaramar hukumar?
Adadin kasafin kuɗin Bukkuyum Local Government ba a taɓa yin irin shi ba, ya haura biliyan 6 da miliyan 250 da dubu 10 da naira 69.